Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yakan ɗauko batu da ya shafi wato gidan aure, ta yadda za a wato samar da zaman aure cikin kwanciyar hankali, zaman lafiya, natsuwa, ta yadda za a bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin nutsuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma a tare da ni akwai Malam Muhammad Murtala Fage, wanda da shi muke tattaunawa a cikin wannan shiri kowanne mako. Zai yi sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, barkanmu.
To, masu kallon mu, kamar yadda yake shirin a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci zai mayar da hankali ne akan wato hanyoyi ko dabaru na yadda mace za ta yi magana da wato mijinta. Kamar yadda muka sani a can baya, ko in ce a wasu shirye-shiryen na Matashiya, an sha bayani cewar mace ya kamata a ce tana da muryoyi daban-daban da kuma salo na yin magana shi ma daban-daban, ta yadda wato akwai salon ƙila da za ta iya wa mijinta shi kaɗai, akwai salon da za ta yi wa ‘ya'yanta ne ko ‘yan uwanta, akwai salon da za ta yi magana da mutanen da wato suka zamto ba muharramanta ba. To, za mu ji waɗanne salo ne waɗannan, yaya ake yi, shin wace irin magana ma ya kamata a ce macen ta yi wa mijinta domin ganin ta daɗaɗa masa ko wani abu makamancin haka. Shin idan aka ce mace, yana da kyau a ce akwai hanyoyi da ya kamata a ce ta yi wa mijinta magana, waɗanne hanyoyi ne, yaya za ta yi wa mijinta magana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المحمود بكل حال والمعبود بكل زمان ومكان، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yan'uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda bayani ya gabata, shirinmu na yau zai tattauna ne ko zai kalli ɓangaren da ke da alaƙa da yadda 'ya mace ko macen aure ya kamata ta yi wa mai gidanta magana ko hira ko zance, wato cikin girmamawa ko cikin kishiyar haka.
Na'am.
Da farko dai shi ɗa namiji wata halitta ce da take son girmamawa.
Na'am.
Ɗa namiji babu abin da ya fi so a rayuwarsa ta auratayya irin a girmama shi. Ɗa namiji yana son wannan, ma'ana matar shi ta zamto tana girmama shi a zamantakewarsu.
Na'am.
Malamai suka ce a matsayinki na uwar gida, ki san irin zancen da za ki yi idan kika tashi za ki yi magana da mai gidanki, ki yi masa magana cikin ladabi da biyayya da lausasa murya da wajen ƙoƙarin haka shagwaɓa-shagwaɓa ma cikin ita dai maganar.
Na'am.
Sannan kuma ki sanya zancenki ya zamto ko da yaushe akwai girmamawa cikinsa. Sannan suka ce ki kiyayi tsokano abin da zai jawo fushin mijinki ta kai har ya yi maganar da za ta iya fusata take nuna cewa ya yi fushi da hannayenki. Sannan ki kiyayi lafazai waɗanda za su dinga haifar da ƙuna a cikin zuciya, sannan kuma ba su cancanta da a zo da su a daidai wannan gaba ba. Ma'ana, a matsayinki na uwar gida, ki kiyayi zuwa da magana wacce za ta sosa wa mai gidanki rai. Sannan kuma ki kiyayi zuwa da zance yayin da ake yin wani zance ki shigo da wata hirar wacce ba ta da alaƙa da ita wannan hirar da ake a daidai wannan gaba. Domin shi ɗan adam yana son duk lokacin da yake Kuke wani zance da shi yaga ka bashi haɗin kai, ma'ana ka bashi aron hankalinka 100%.
Na'am.
To saboda haka akwai wata matar da ake, ko in ce matar Sa'id ibn al-Musayyib, take cewa mu a lokacin da muka samu kanmu da mazajenmu, ma'ana a zamaninsu take nufi.
Na'am.
Mu mun kasance, wannan tana maganan ne ta girma, shekaru sun ja, sai take gaya wa matasan 'yan mata, ma'ana masu tasowa.
Masu tasowa.
Ta ce mu a zamaninmu mun kasance muna yi wa mazajenmu magana ne a cikin girmamawa. In gane ko? Ta ce ba mu kasance muna yi musu magana ba face irin yadda fadawa ke isar da saƙo ga sarki. Ta ce ba mu kasance muna yi wa mazajenmu magana ba sai kamar yadda sarakuna ake yi wa sarakuna yayin da ake gaban Mana idan muka tashi za mu yi magana da su, mukan yi masa magana cikin girmamawa ne, tamkar sarki da bafade.
Na'am. Da kuma risinawa.
Yauwa, da risinawa. Ma'ana yayin da muka tashi za mu gaya wa masu gidanmu ko mai gidanmu wata magana da muke so mu isar da wani saƙo ko wata buƙata muke so a yi mana, da farko mukan ce ranka ya daɗe ne, Allah ya ja da ran Alaji, Allah ya ƙara lafiya, maganganu na girmamawa, ko sai oga. Mu a zamaninmu yanzu akwai kalmomi da yawa waɗanda suke na girmamawa, waɗanda take cewa to mukan yi amfani da kalmomi dai na girmamawa wanda sarki ake gayawa a fada.
Na girmamawa.
To mukan aro su irin waɗannan kalmomin mu shigo da su cikin gidanmu, mu maida mazajenmu tamkar sarakuna yayin da suke a cikin gida.
Na'am.
Akwai wani mutum ana cewa da shi Asma ibn Kharija, yana yi wa yassa nasiha yayin aurenta. Ya ce kada ki sake mijinki ya ji wata magana idan ba mai daɗi ba. Ma'ana kada ki sake mijinki ya ji wani zance ya fita daga bakinki to sai mai daɗi. Kar ki sake mummunan zance ya fita, ma'ana zancen da zai baƙanta masa rai ko ya kawo ƙuna ko ya haifar da ɓacin rai cikin zuciya ko cikin rai.
Na'am.
Hakanan akwai wata uwa, wata rana ta saka ‘yarta a gaba kafin bikinta, take cewa ya ke ‘yata, ki zamto mai ladabi da biyayya wajen yi wa mijinki zance yayin da kuke magana da mai gidanki.
Na'am.
Kuma idan kina so ki siye zuciyar mijinki, ki sace zuciyarsa ya zamto ba wacce yake gani sai ke a idan duwansa, to ki zame masa baiwa, zai zamo miki bawa. Idan kika girmama shi, kika mu'amalance shi kamar sarki da bafadansa ko da fadawansa, kika mai da kanki tamkar baiwarsa, to shi ma zai rikide lokacin da zai rikide ya juye ya zama bawanki ma bai sani ba. Domin shi ɗa namiji girma yake so, so yake a dinga nuna masa yana ƙoƙari, ana yaba masa da irin abubuwan da yake, kuma ko da baya ƙoƙarin yadda ya kamata, to ƙoƙarin wajen ƙoƙarin yaba masa ɗin nan zai sa ya ƙara ƙoƙari akan abin da yake.
Na'am.
Ɗa namiji yana son yabo ɗin shi ma kamar yadda ya mace take son yabo, ɗa namiji yana so ya ga ana jinjina masa, musamman a fannin kamar abin da ya shafi da ɗawainiya da yake yi ta gida.
Na'am.
A dinga nuna masa an gode, an ji daɗi da abin da ya ko komai ƙanƙantarsa, a girmama abin. Abin bai kai a girmama shi ba, amma sai an nuna yana da girma. Wannan abin an yi farin ciki da shi, an ji daɗi.
A kan ba.
To shine abin da wannan uwa take wa ‘yarta nasiha.
Na'am.
Ya ce idan kika zame masa baiwa, to mijinki zai zama maki bawa. Idan ya zamto kin yi nufin zaki wata magana, wani zance haka, zaki wata magana ko ki gaya wa mai gidanki wata magana, sai kika fahimci cewa in har kika yi wannan maganar to za ta haifar da matsala, ko a daidai gaɓar bai kamata ki yi magana ba, shirinki shi ya fi, to ki haƙura duk yadda kike so ki haƙura, ki bar ta, ki shiru ɗin, ki bari sai a daidai gaɓar da ta cancanta da a furta irin wannan zancen ko a je da irin wannan buƙatar, to sai a je da ita.
A yi shiru. Sai a furta shi.
To a daidai wannan lokacin za ta fi shiga, sa'annan kuma hakan Zai sa ya dinga ganin ki da ido na ƙima, mace ce mai hangen nesa da sanin ya kamata da hankali. A taƙaice dai a ƙarshe zai zamto kin mallake zuciyarsa amma da biyayya. Mun gane ai ko?
Na'am.
Da biyayya. A wata safiya wani, ko in ce iyalan wani gida sun haɗu haka ana hira.
Na'am.
Safiya ce haka mai daɗin yanayi, mai kyawun yanayi. To ana hira ga 'ya'yan gida, to sai ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan mai gidan sai ya kalli mahaifinsa sai ce baba, ma'ana babban cikinsu ne, babban ɗan shi, ya ce baba, ni ban taɓa ganin wani mutum da matar shi take ƙaunarsa ba kamar yadda mahaifiyarmu take ƙaunar ka.
Yake faɗa masa.
Eh, kasan Larabawa suna da bambanci da mu, ba Hausawa ba ne. Bahaushe a nan sai a ce rashin kunya ce ma.
Rashin kunya.
Amma su Larabawa ba haka suke ba. Kuma sukan mu'amala da 'ya'yansu tamkar abokansu ne. Ta gane hakan bai haifar da raini. Ɗa lallai ya san ubansa uban shi ne, kuma ya san mahaifiyarsa mahaifiyarsa ce, ko ya ƙi gaskiya. Saboda haka su suna ganin wannan ba zai haifar da raini ba. Yawa sukan yi mu'amalance su tamkar abokai, shi yasa suke iya furta musu irin waɗannan kalmomi. Amma society Bahaushe babu shakka idan mai gida ya shigo kaga kowa shiru yake yi.
Ba zai yiwu ba.
Ka gane ko?
Sai abin da ya ce.
Sai abin da ya ce. To kaga wani tsari ne wanda yake za mu ce wanda al'ada ce kuma wadda ya kamata a koma al'ada ta asali ko a koma tsari na asali, wanda shine tsarin da Manzo Sallama ya rayu da ƴaƴayensa, yayi mu'amalanci su Fatima.
Al'ada ce kawai.
Za ga sun zama mai tankar aboki A kamar ƙawa haka.
Na shawara.
Ta da kuma Salama shine abokin shawararta, komai na iya tana iya zuwa ta bayyana ta faɗa, amma kuma akwai kunya. Eh, akwai kunya. Zancen dai da yake nuna cewa na mutunci ne, ma'ana bai fita daga tsari ba. Eh, mahaifinka ka yin hira da shi har ma da zolaya wani lokaci. Eh, kamar kakanka, tamkar kakanka, amma shi kansa ya san a wannan mahallin wasa ne. Mun gane ai ko? To saboda haka sai babban ɗansa ya ce ni ban taɓa ganin wani uba da wani mutum da yake son matarsa ba kamar yadda kake son matarka. Uban yake gayawa. Mana na kana son mahaifiyarmu da yawa. Sai yake cewa da shi to ta yaya ba zan so ta ba? Ya ce yau shekara 30 kenan ina tare da ita, shekaran mu 30 da aure. Ya ce ban taɓa magana ta yi magana ba. Kaji shi abin da ya sa yake girmama sha'aninta. Wato wai yayin da yake magana haka Yawan sai to ba ta yi, ko in ya hau yana dan faɗa haka an yi ba daidai ba, to har sai ya gama tsaf in za ta ce wani abu.
Ta yi magana. Eh, to ita shiru za ta
Tana girmamawa. To idan ka kula a daidai wannan gabar, kakanninmu nan baya ma za ga idan suka yi wa kakanninmu maza laifi, tsugunawa ƙasa suke yi. Daga an sun kui da kai na cewa ba za a ƙara ba alaji, ba za a ƙara ba insha Allah. Sai ya gama magana ba su tanka ba, har sai ya gama faɗin tsaf, za ce insha Allah ba za ka ƙara ganin irin wannan ba, ba za a ƙara ba, ba za a ƙara ba. Kuma ya yi fuska, ya yi fuska, shi kenan, shi kenan. To haka haka
Shikenan kawai.
Shi yasa suke da daɗin zama da matansu, za ka suna ƙaunar matansu sosai. Har sun tsufa za ka suna damuwa da sha'anin. Sai ya tashi daga, in baka misali, yana zaune a unguwar Karkasara ko Gyaɗi-Gyaɗi nan Kano kenan, sai ya tashi ya zo kasuwar Rimi a ƙafa ta aiko shi sai mata wani abu.
Na'am.
Wani abu ne wanda sai saboda yadda yake ƙaunarta, saboda ita ma tana girmama sha'aninsa, tana nuna damuwa da abin da ya dame shi.
Saboda girmamawa. Ƙauna, eh.
Don haka in dai a kanta ne baya manta wani tsoho kwana-kwanan da ya a duniya. Har ya kai wannan shekarun yana iya ɗaukan botakai biyu haka ya riƙe, kuma yana zuwa kasuwar Rimi tun daga Hausawa nan, unguwar Hausawa, ya taso ya je kasuwar Rimi a ƙafa, ya je siyo matarsa goro, tsohuwan nan.
Kawai goro.
Goro yake zuwa ya siyo mata a wannan shekarun nasa. Ka kalla mana, a ƙafa yake tafiya. An ce haban haba, ya ce aiken wancan ne.
Ba zai hawa ba.
Eh, aiken wancan ne, saboda yadda yake damuwa da ita da sha'aninta. To ka me yake saƙon, me yake baka? Yana jin daɗin zama da ita har suka tsufa, tana girmama sha'aninsa.
Zama da ita.
To ashe kenan idan mun fahimci karatun, ashe kenan shi ɗa namiji Ma damar an girmama shi, to za a samu abin da ake so daga wurinsa ba tare da boka ko malam da ake faɗa ba.
Na'am.
Eh, za a samu da yardar Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a daidai wannan su zamto masu girmama mazajensu. Dukkan wani ƙoƙari da zaki wajen mijin ke gane cewa kina ganin girmansa kuma ana girmama shi a gidansa, to ki misali, malaman tarbiyya suka ce uwa wani lokacin takan siyo 'ya'yanta abu, ba mai gida ne ba da kuɗi ba, kuɗinta ne take cirewa, sai ta tafi ta je unguwa sai ta ciri kuɗin ta siyo 'ya'yan wani abu wanda yaron nan na da buƙata. To suka ce idan ta siyo musu abu da kuɗinta, kada ta ce ita ta siyo musu, in ji malaman tarbiyya kenan. Saboda me? Saboda hakan yakan haifar da matsala a zamantakewa. Idan ta kawo musu abu ta ce ga wannan, sai ke kika siyo min, kasan yaro ya ce umma siyo min kika yi, ce a ta ce abbanku ne ya bani in siyo maka, abbanku ne ya bani in siyo maka.
Yes.
Su gane cewa komai fa abba ne yake, komai baba ne yake, komai daɗi ne yake. Ma'ana su gane cewa uba shi ne yake komai a gidansa. Sannan idan magana ce suka zo masa da ita, suka ce umma muna so mu yi kaza mu yi kaza, ta ce a ku jira sai na gaya wa mahaifinku. Kada ta yi umarni, an gane ko? Kafin umarnin mai riga malam masallaci kenan, ma'ana kafin umarnin mai gida, ko kuma ta yi umarni akan umarnin mai gida.
Riga malam masallaci. Ba tare da saninsa ba.
Ma'ana dai ta yi umarni wanda kake ba tare da sanin mai gida ba, ko kuma ya yi umarni kuma ta yi umarni akan nasa.
An saɓa.
To babu shakka hakan ba zai haifar ko ya gadar da zaman lafiya a gidaje na aure ba.
Na'am.
Idan har ana so a samu zaman lafiya, to sai dai a nuna komai mai gida ne yake yi. Kuma ko da ke kika yi da kuɗinki, to ki nuna 'ya'yanki ke ma sai abin da mahaifinsu ya ce kike yi. To hakan zai sa su girmama mahaifinsu, sannan su girmama ki, ki samu damar ko ki taimaki mai gidanki wajen yadda zai juya gidansa ya haɗu da ubangijinsa lafiya.
Mm. Na'am.
Misali, wata uwa, ‘ya'yanta ba sa son wannan ɗan wake, wannan ba sa so.
Eh.
Duka inda ka san haɗa baki suka yi.
Mm.
In dai aka yi sun taɓa cin rai kenan, wancan ya ce ba zai ci ba, ce to wanda kowa ya je ya dafa abin da yake so. Da ƙarshe sai ta zauna ta yi nazari, ta gano rayuwa fa tafiya take yi, akwai mutuwa fa, canjin rayuwa na iya zuwa fa.
Mm.
To ya kamata ta gyara wannan.
Kowane lokaci kuma. Mm.
Ita ta zauna ta yi tsayi, ya kamata ta gyara wannan matsala a gidan nan. Ran nan da ta zo za ta yi ɗan wake, zai yi ɗan wake, sai wannan ya ce shi fa baya ci kaza, ta yi ɗan wake, ta ce wallahi yau kowa shi zai ci.
Mm.
Haka ta ce da su, duk wanda ba zai ci ba to ya san yadda zai yi, mana sai dai ya zauna da yunwa, amma ba wanda zai ɗiba abinci ya girka.
Mm. Mm.
Mahaifinku shekaru tun kan in same ku yana son wannan abun, kuma shi ya ce yau a yi ɗan wake, shi yake so, to abin da mahaifinku yake so shi nake so, ni ma ɗan wake wa nake so, kuma kowa shi zai so.
Mm. Mm.
Aka ta a gidan, aka ta gungunguni, mai ɗan kuɗi ya je ɗan sai abin sa da sai ga dai ba makawa yanzu sun fi kowa son ɗan wake a gidan.
Eh.
Da ƙarshe ta juyar musu da zuciya, sun dawo, ta nuna musu gida na mahaifi ne, abin da mai gida yake so shi za a yi, ita ma shi take.
Mm. Mm. Shi za a yi.
To ga dai irin waɗannan misalai ne da ya kamata da muka kalle su.
Mm. Ka ga da ba don ta ɗauki wannan matakin ba, sai bayan babu shi abun kuma zai dawo kanta.
Yauwa, sai abin ya dawo kanta, saboda ita ba za ta iya ɗaukar wannan ba.
Mm. Saboda kanta zai dawo.
Yanzu kamar akwai Khawla bintu Tha'laba, idan ka duba suratul Mujadala,
Mm. Na'am.
a kissata da Aus mijinta bin Samit, idan ka kalli abin da ya faru lokacin da take kama salon kukan yayi zihari da ita, to a cikin maganganunta ka ji wata magana da ta yi, saboda tana da alaƙa ko da wannan maganar da muke na girma, take cewa da annabi ke ce mata ina ganin ya haramta a gare ki tunda yayi zihari, ita mafita take nema, ka gane ko?
Mm. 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 Eh. Mm.
Ina ganin ya haramta gare ki. Sai take cewa Salama fa shine fa uban ƴaƴana. Ka ji kalmar take faɗa ko?
Mm.
Shine uban ƴaƴana.
Mm.
Abin da ta fara faɗa ta ce kuma shine mafi soyuwar mutane a wajena, shi na fi ƙauna cikin mazaje, in ka ɗauki san Allah da manzansa kenan, ina san shi, take faɗa.
Mm. Mm.
Sannan a gaba sai take cewa da tana ƙara kawo kuka, tana kai kukanta zuwa ga Allah, take cewa ita fa ta riga ta tsaya ta yi tunani, idan ta tattare 'ya'yan nan, idan ta tattara 'ya'yan nan ta ban masa, A matsayin ta saku, yanzu ba matarsa ba ce, ta tattara ta ban masa, to babu shakka za su tozarta, za su tozarta 'ya'yan, saboda shi kaɗai ba zai iya kula da su ba sai da uwarsu.
Mm. Mm.
Saƙon da take bayarwa kenan. Idan kuma na tattare waɗannan 'ya'yan nawa na tafi da su, na ce ni zan riƙe su, to yunwa ta kashe su, za su ji yunwa, domin 'ya mace ba za ta iya ɗaukar ragamar ciyarwa da kaza da kaza, nauyin da Allah ya ɗora ɗa namiji.
Ba za ta iya
To a daidai wannan gabar sai ke nuna cewa ashe kenan rayuwa idan ana so ta yi kyau ta musulmi, dole ne za ta gudana ne tsakankanin ɗa namiji da ƴa mace. Wato wani lokacin ko da mijinki ya miki abin da ya kai ya fusata ki, kina ganin kawai ki tafi ki bar masa 'ya'yanki, nazari rayuwar 'ya'yanki ya za ta nema kuma rayuwar 'ya'yanki. Sannan ki nazari, ki tuna lokacin da ya zo kina budurwa yana saurayin nan, ya nuna miki ƙauna, ya zaɓe ki cikin dubun dubatar mata, bai ɗauka ba sai ke. Ki dinga tuno irin wannan lokacin, tunani akan baya, tuna baya da alherin mutum yana sa kai masa uzuri. Sa sama yake ku junan ku uzuri sau 70. Sau 70 a wajen Balarabe babu iyaka kenan. An ka ce sau 70, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra. Wannan ayar Allah ce da zaka nema masa gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Ana nufin da zaka nema masa gafara sau ba iyaka. In Balarabe ya ce ma sau 70 to ba iyaka. Masu mai mana nuni mu yi wa junan mu uzuri sau 70, to malala kawai gashin tinkiya yaro ba iyaka kawai, sau ba iyaka ake so.
Kamar a ce malala. Na'am.
Dukkan wanda ya riƙe wannan, namijin aure ne ko macen aure ce ko kuma tsakankanin abokai ne ma, ka zamto mai uzuri ga 'yan abokan da zamantakewarka da kuke tare da su. To inda za ka yi ta zama mai yawan uzuri, kai mutum kan ya baka uzurin ma ka bashi uzurin, kai kake bashi uzurin.
Eh.
To insha Allah za ga rayuwa an daɗe tare kuma zamantakewa ta yi daɗi, ko da tsakankanin abokai ne waɗannan ballantana ko tsakankanin miji da mata. Mijin nan da matarsa tana zuba masa ruwa yana wanke kai ko tana sai butar ta subuce ta ƙarfe ce sai ta faɗo mai aka sai ta fasa masa kai sai jini ya zuba. Sai hankalinta ya tashi, da ya ga hankalinta ya tashi sai ya ce kai ni alhamdulillah ma na gode wa Allah. Dama kamar kin sani shirin zuwa wajen wanzami ne ya mun ƙaho ya fidda rubabben jini daga jikina. To kin ga yanzu kin hutar da lokacina da zan je in ɓata da kuma kuɗi na in na je sai na bashi kuɗi.
Eh. Da kuɗin ma da kuɗi da komai.
To ni na gode ma, kin ga yanzu kin mun ƙaho ma a gida. To kaga in ka kalli wannan yake nuna maka, yana nuna maka yadda da ya saka mata wannan uzurin to sai zama ya daɗi. Sai ta ji nutsuwa cikin zuciyarta. Laifi ta yi amma nuna mata ma abin da ta yi daidai ne.
Menene?
To da al'umma haka za su rayu a shugabannin talakawa.
Amma in na yanzu ne wata ai da gangan za ta
Daga to yanzu rayuwar ce ta canza, ta cika ta ko sai ta sako ta.
sai ta ɗaga sama ma ta cika butar tam.
To su ma kamata su zama na daɗin su koyi da da shine dalilin da ya samu muke karanta musu irin waɗannan abubuwan don su zamto sun yi koyi da na daɗin.
Eh. To, to Allah.
Saboda ita rayuwar duniya wata rayuwa ce ya ƙanƙanuwa da aka zo a yi ta a wuce. Mu matafiya ne, babu shakka akwai inda za a je, a nan za a yi rayuwa ta hakika ta gaskiya. Dukkan ɗa namijin da ya yi ƙoƙarin kyautata wa iyalinsa wajen mu'amalantar su ta magana da kula da haƙoƙinsu na rayuwa, babu shakka ciyarwarsu, suturarsu, to babu shakka Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi gidan aljanna lahira. Ma'ana zai huta, zai samu rayuwa wacce take dawwamammiya kuma cikin jin daɗi da walwala. Dukkan matar da ta yi ƙoƙarin girmama mijinta da zantukanta da motsinta, dukkan abin da ke nuna namiji mijinta zai samu farin ciki shi take a gidanta, to babu shakka in Allah ya yarda wannan mata za ta dace da gidan aljanna. Ita kuma rayuwar lahira ita ce rayuwar da za a dawwama. Tunda mun gani dai mun rayu da kakanninmu da iyaye, abokinka ya mutu a gaban ka suke mutuwa su tafi, ba ka taɓa jin an ce wani ya dawo ba, ba a dawowa.
Yauwa.
To ka kenan lallai kai ma sai ka tafi. To wannan gidan ka yi ƙoƙari ka gina shi. Sa Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guziri domin mafi alherin guziri shi tsoron Allah. Yana daga tsoron Allah mace ta girmama mijinta. Don wane ne ya ce ta girmama mijin? Allah. Idan ta girmama mijin wa ta girmama? Allah. Tsoron Allah ne ya sa ta girmama mijinta. Shi yasa nan nake jan hankalin 'ya'ya mata san cewa mazajen su ba su suka ce su girmama su ba. Allah ne da manzansa suka yi musu umarnin girmama su. An gane ko? Don haka idan kin girmama mijinki to umarnin Allah kika kiyaye. Kuma sai ki samu ɗaukaka da daraja a wajen mijinki, ma'ana a duniya da lahira, sannan kuma da lahira. Idan kuma kika ƙi girmama shi, To kanki kika ƙasƙantar, domin ba za ki taɓa samun ɗaukakar da ya kamata ki samu ba a wurinsa. Ko da kwa kin ga kin bi wata hanya mara kyau kin same ta ta hanyar tsafe-tsafe, to a ƙarshe shi tsafi yana lalacewa. A ƙarshe mutuwa na iya rabawa kuma, sannan sai ki karɓi sakamakon kuma sharrin da kika kulla masa, kika azabtar da shi a lokacin da kuke rayuwa aure. Bayan mutuwarsa shi za ga wata mata cikin bala'i, ko ta auri mijin da zai dinga cin mutuncin da wulaƙanta ta. Sakamako ne abin da ta yi wa tsohon mijinta wanda ya rasu, ta cutar da shi a lokacin da suke rayuwa. Wani mijin kuma za ga ya hadda masa bala'iya. To matarsa ta farko cutarwar da ya mata ce yanzu ke karɓar sakamakon abin da ya mata na cutarwa tun daga duniya. Dukkan ɗa namijin da ya cutar da iyalinsa ko ya mace ta cutar da mijinta, to babu shakka sai ya karɓi sakamakon tun daga duniya. Sannan kuma a lahira akwai shi ma narko ga mutumin da ya zama azzalimi tsakankanin iyalansa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya kare mu, ya ba mu mateku na ƙwarai na gari waɗanda za su girmama sha'anin mu, girmama sha'aninsu, ta yadda kowa zai mallake kowa, sai zama ya daɗi. Insha Allah.
Godiya ƙwarai da gaske. Saboda yanayi na lokaci, a wannan gaba sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa
To masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad Murtala Fage kenan, wato Malam Mubarak, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na zamantakewar ma'aurata wanda ya zo muku daga tashar Matashiya TV a wannan lokaci. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri, da fatan kuma za ku tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Madadin wanda ya sada mu da ku, Bashir Muhammad, sunana Abubakar Musa Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙwarin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.